Alamomin da za ka gane cewa mace tana son ka kuma ba kwa tare da ita, ko kun yi faɗa ta rabu da kai, amma har yanzu tana son ka, wato ta yi dana shina rabuwa da mutumin kirki. Ta ya za a gane? Alama na farko shi ne za ta ringa viewing ɗin story naka a WhatsApp, a Facebook, za ta ringa viewing ɗin story naka, tana liking ɗin story naka, amma ba za ta yi maka magana ba. Dalilin da ya sa ba za ta yi maka magana ba, mace ne ita, mace ba ta so ta fara yi maka magana saboda tana tunanin cewa za ta zub da ajinta, ba ta so ta zub da ajinta, kuma ba ta son rejection kuma. Tana so in ka yi mata magana tana tunanin har yanzu kana haushi da ita, za ka yi rejecting ɗinta. To tana so kai ka fara mata magana. So za ta ringa liking ɗin story naka, tana viewing ɗin story, duk abin da ka sa ita ne na farko za ta fara yin magana. You understand? Wani lokaci ma za ta yi maka magana ta ce abu ya yi kyau, tana so ka yi mata magana. Kar ka yi saurin komawa, in ka yi saurin, idan yaudaranka ta yi ta koma gun wani, kar ka koma gunta. Idan kuma faɗa kuka yi, you understand, kar ka yi saurin dawowa. In kuma ka dawo, ta ba da haƙuri, ta bi tsarinka da dokanka in ta yarda kafin ka koma in faɗa kuka yi. Wannan na farko kenan. Na biyu shi ne za ta iya ɗauki namban waya ta kira ka da wani namba daban. Za ta kira ka, waye ne, hello waye ne, ta kashe waya. You understand? Za ta kashe wayanta, ta kashe. In ka kira kira ba za ta ɗauka ba, sai washe gari ta kira ka. Za ta fara da namban wani tana kiran ka da namban wani. Kafin nan, saboda ba ta so ta zub da ajinta, ba ta so ka ɗauke ta tana da gaggawa. You understand? Kar ta ba da kanta, za ta ringa amfani da namban wayansu. Ko kuma za ta yi amfani da namban wayanta, za ta ce maka, da Allah abin da na taɓa tura maka nan, da Allah ka turo min. Tana so ku shirya ne, tana so ku yi sulhu da ita. Kamar yadda na gaya maka, in faɗa kuka yi za ku iya shiryawa, amma kar ka dawo a lokacin. Dole ne za ka ba da tsari da doka saboda kar ya ƙara maimaituwa. In ka dawo cikin gaggawa za ta ƙara maimaita abin da ta yi maka, sai ya fi wancan ma. Za ta munana maka. You understand? Wannan na farko kenan. Na biyu, za ta iya amfani da ƙawarta, ƙawarta za ta kira ka. Ya kuna magana da wane kuwa? Lafiya kuwa? Ka kira ta mana. You understand? Now tana so kai ne ka daidaita, ko da a ce ita ta yi maka laifi. Tana so kai ne ka dawo kana yi mata magana. You understand? Kai ne ka kira ta, kai ne ka ba da haƙuri. Ita ba ta so ta ba da haƙuri because women are not accountable in nature. Ba sa karɓar laifinsu, sai dai su ɗora maka laifi. They are not accountable. So now ita ne take so kai ne ka ba da haƙuri. Na biyar shi ne za ta ringa samun abokananka tana maka magana, ya labarin kake, ya labarin kake, lafiya kake, lafiya ƙalau, abokananka za su ringa gaya maka. Wannan shi ne alamomin da tana son ka har yanzu despite cewa ba kwa tare da ita. You understand? Wannan alama ne da yake nuna cewa lallai tana son ka. Tana yawan tambayan ka duk inda kuke, ko kuma duk inda kake zama tana bi, tana wucewa, tana so ku sasanta. Kamar yadda na gaya maka, idan yaudaran ka ta yi ta koma gun wani, za ta ƙara yaudaran ka. Amma in faɗa kuka yi, faɗa is normal a relationship. Za ku iya faɗa shekara ɗaya, shekara biyu ma ku dawo. Wannan ba laifi ba ne. Amma in yaudara ne, to tabbas za ta ƙara yaudaran ka. You understand? Za ta ƙara dawowa kaman ta gyara laifinta, amma kuma a hankali a hankali za ta ƙara yaudaran ka. You understand? Wannan tabbas za ta yi haka. Na shida shi ne za ka ringa gani ana maka saƙo a wayanka ka rasa waye ne. Ka ga ana maka saƙo a waya, a tura maka saƙo, ko kuma ta tura saƙo a WhatsApp sai ta yi deleting ɗin shi. Tana so kai ka mata magana. In ta tura saƙo ka yi deleting, ka yi mata magana, you understand, ba za ta maka reply a lokacin ba, ta ɗauki lokaci kafin nan. Tana so ku daidaita, amma kai ne ka fara mata magana. Ta tura maka saƙo kuma ta yi deleting ɗin shi, tana so ka yi mata magana. Idan ka yi shiru za ta ce a'a, wannan ya yi move on, wannan ya samu wani. Idan ka yi mata magana za ta ce a'a, wannan yana so a daidaita. You understand? In ka yi gaggawa kuma ka kashe komai. In kuma kana so a daidaita, za ka ɗauki lokaci kai ma, kamar kwana 2 zuwa 3 ko sati ɗaya kafin ka mata magana. Kar ka yi gaggawa, in ka yi gaggawa zai lalata komai. Ya kamata ka san wannan. Na bakwai shi ne za ta ringa sa hoto, tana so ka gani. Every minute tana ganin ka online za ta sa hotonta. Daman ba kwa magana da ita, ta sa hotonta, tana so ka viewing, ka gani, hankalinta zai kwanta. Tana so ka yi viewing ko za ka gani hankali ta gani ka yi viewing. Tana so ka ringa viewing ɗin abunta, story nata. She want to view, kai ka ringa viewing story nata, shi ne kawai, ba wani abu ba. Wannan duk alama ne da yake nuna cewa tana so ta dawo, amma tana so kai ka fara mata magana, har yanzu tana son ka. Kamar yadda na gaya maka, idan yaudaran ka ta yi ta koma gun wani, kana son ta za ka aure ta, ta yaudare ka ta koma gun wani, you have no reason ka dawo da ita. In ka dawo da ita, she will still betray you. But in faɗa kuka yi shekara ɗaya, shekara biyu, za ka iya dawo da ita. Wannan is normal a relationship. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace ka ba ta dariya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka tare mace a hanya, sirrin mallakar mace, soyayyar tazara, soyayyar aure.
Yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, ka dawo da tsohuwar budurwanka. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafin.